Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairil anam, mab'us rahmatan lil alamin, Muhammad bin Abdullah, alayhi afdalu salatu wa atamma taslim. Muhammadun sayyidil kaunaini wathaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, nabiyuna al-amiru nahi, fala ahadun abarra fi qawli minhu wala na'ami. Alhamdulillahi alladhi la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlamu wal mudadu. Hamdan kathiran li rabbi fi sirri wal alani, mil'a samawati wal ardi wa mil'a ma sha'a min dunihim samadu. Thumma amma ba'du, 'yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Na yi niyya, ina da tsaraba na bayan hajji masu yawa da na yi niyyan gabatar, irin ɓatar da mutane da irin saka mutane a cikin kuskuren da 'yan bidi'a da malaman bidi'a suka yi, musamman ma a kaman a aikin hajji da irin ababen da suke faruwa a Arafa da makamantan hakan nan. To, dama bai samu ba, bisa na ɗan dawo ƙasa, na zo hutu, amma insha Allahu wannan tsaraban na tafe ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin hakan nan, za mu ɗan waiwayi baya dangane da bidiyon shi wancan zakirun da ya yaɗu, mutane suka yi ta faɗan abin da albarkacin bakinsu gurin cewa in dai wannan hauka ne, da Allah ya sa su yi irin wannan haukan. Za mu tabbatar muku da hauka ne, mutum ne da muna zaune da shi, mun san shi, ɗan garinmu ne, mun san irin abin da yake ɗauke da shi na matsala ƙwaƙwalwan shi, wanda shehunan bidi'a ko kuma shehunan ɗariƙa sun haukatar da bawan Allah da sunan cewa son ɗariƙa ko makamancin hakan nan. Amma ya kamata, inda yake bidiyon na da tsawo wajen minti 52 ko da 5 hakan nan, na ce to bari in ɗauko wurare daban-daban da ya kamata a sa ma mutane su gani. Shin wannan da alamun mai hankali a wannan abin da yake yi, har da ake kira cewa ibada ko zikiri? Ya kamata mu fara saurara, insha Allah. Ba jin ka zai yi ba. Ba jin ka zai yi ba. Sojawa sun zo sun kasa tsayar da shi, kai ne aka tsayar da shi. To, sun jefar mana da tsoho. Allah ya sawwaka.
Ina moto, ina wa moto. Hau, hau.
To, ya jama'a, ga addinin Annabi Muhammad da aka mayar wasa. Alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya.
Jerawa suke
To, bari mu fara daga nan wurin. Yanda kuke gani, a titin Ubangiji yake wannan dattijo, kuma ku diba ku gani, yana rawa, yana shan coca, coca ne a hannun shi hakan nan da aka sayo mishi. Yanda ka san masu abin ne, ya suke da suna, shaye-shaye, 'yan shan giya idan sun sha giya, ko kuma a nan gurinmu Kamaru arna idan suna murna, ko kuma a gidan gurin shan giya, za ka tarar suna rawa a tsaye, suna sha, suna rawa. To, da farko dai wannan ba ɗabi'a ba ce ta Musulunci a gaskiya, in za a faɗe ta a faɗi gaskiya. Shi ya sa na rubuta cewa babu malamin da zai yarda ya bar dattijonsa, mahaifinsa, a titin gwamnati ya zo yana wannan tsalle-tsalle da sunan cewa zikiri ko ambaton Allah. Wallahi ba wanda zai yarda da hakan nan. To.
Sai ku fita a sa muku a sama. Annabiijo mi yiɗi ma.
Yawwa.
Annabiijo mi yiɗi ma.
Allah Sokoto Abega.
Annabiijo mi yiɗi ma. Annabiijo mi yiɗi ma. Vincent min ngiɗi ma.
Ikon Allah. Arne kuma kake so? To gashi nan ne. Ɗan wasan ƙwallon Kamaru kenan, arne. Gashi ya fito yana zikiri da sunan shi, wai yana son ta. Kuma arne ne, lamba 10n Kamaru, ɗan wasan ƙwallon Kamaru.
A'a, a'a, in haka nan ne a tsayar da ɗaukan abin nan, ba mu yarda da
kuma. A'a, an haɗu ai. Allah. An gama haɗuwa, subhanallah. Wai. To ya kamata mu yi ta'aliki a wannan wuri. Yanda masu hikima suke cewa likulli makanin maqal. Wannan da kuke gani da farko ba wai wata munasaba ba ne na addini ya faru ya zo yake wannan haukan da kuke gani. Face a lokacin da Kamaru suka ci ƙwallon, ƙasan Kamaru suka ci ƙwallon Afirka, yara da 'yan iska sun fito titi suna ta abin nan, waƙa da buge-buge da kaɗe-kaɗe, raye-raye. Waɗansu sun je sun sato kwanukan mutane da na iyayensu, an zo ana ta ja a ƙasa a titi yana ƙara. Ya fito shi ma murnan Kamaru ta ci ƙwallon ƙafa da kuke gani yake wannan, gashi nan kuna ji yana Vincent mi yiɗi ma cikin zikiri. Kuma Vincent arne ne, sananne ne, wani lamba 9 mai buga ma Kamaru abin nan ƙwallon ƙafa, Abubakar Vincent, wanda yawancin dama arna galibin nan 'yan kan dutse suna ɗaukan sunan musulmai, amma ba shi da wani alaƙa ko ɗai da musulunci. To kun ga a zikiri gashi yana zikiri yana cewa yana son shi, har mutane suka fashe da dariya, har ina cewa arne in kake so? Subhanallahi al'azim, wannan wani irin addini ne? Ku diba ku gani wani irin addini ne, an wofantar da ƙwaƙwalwan mutane. Dattijo kaman wannan, mahaifin waɗansu, kakan waɗansu, surukin waɗansu, gashi nan sun saka dattijo ya zo yana ta tsalle-tsalle a titin gwamnati da sunan cewa zikiri. To, Vincent Abubakar dai arne ne, gashi nan yana zikiri da sunan shi.
Sokoto!
Yanzu tsakani da Allah ku diba ku ga tsakiyan hanya. In mai hankali, shi dai mota shi ya dakata ya jira shi, ko 'yan babur shi dai su su dakata su jira shi. Ku diba tsakiyan hanya yake, wai ana zikiri. Wannan na gaya muku ranar da ake murnan Kamaru ta ci ƙwallon ƙafan Afirka ne kuke gani. Wani irin ibada ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Idan kun lura za ku ga cewa an ma saɓa ma ƙa'ida ta musulunci kuma an saɓa ma Alƙur'anin Allah. Yanda yake ɗaga murya yake tsalle-tsallen nan, yake tafiya yana tsalle akan hanya, Allah cewa yayi: "Waqsud fi mashyika waghdud min sautika, inna ankaral aswati la sautul hamir." To ku diba ku gani tsakani da Allah. Ta yaya zai zanto an yi magana ku ce in dai irin wannan hauka ne, Allah ya saka mu mu yi irin wannan haukan? Allah ya saka ku ku yi irin wannan haukan. Addinin Allah nitsuwa ya gada. Ku diba ku gani yanzu, kun ga mota, sai dai mota ya ƙyale shi. To wani irin hankali ne wannan? Allah ya kyauta. Yanzu dai ku diba ku gani, wani shehi ne zai bar dattijon shi ya zo yana abu hakan nan? Ku diba ku gani a tsakiyar hanya.
Yana tsalle-tsalle wai zikiri. Ina ma da wani munasaba na Musulunci ne ku ce za ku raɓe da shi. Wannan munasaba ce ta ƙwallon ƙafan da aka buga Kamaru ta ci na Afirka. Ku diba ku ga irin abin da kuke koyar da al'umman Annabi. Ga dab wurin da mutane suka gani a bidiyo.
To, ikon Allah.
Aka yi ta cece-kuce a kai.
Allah ya gyara.
Masu zagi suka yi ta zagi iya gwargwado, masu kushewa suka kushe. Wani irin addini ne wannan tsakani da Allah? Musulunci nutsuwa ya gada.
Allah ya koro sauƙi, sun haukatar mana da tsoho.
Musulunci nutsuwa ya gada. Ibada kuma ana yin shi ne a bisa me? A bisa nutsuwa. Idan ka lura ko mai Ahalari cewa ya yi
abin shi ya kamata ku yaƙa, ba ku fito kuna yaƙan malaman addini waɗanda suke ba da karatu, suke ilmantarwa.
Wal me? Tuma'ninati, a samu nutsuwa, ana son nutsuwa, ya kasance duk abin da za ku yi na ibada akwai nutsuwa. Tadarru'an wa khifatan ko wa khufyatan, ana so ya kasance akwai nutsuwa domin a tsayar da ibadan Ubangiji. Amma ba zo ana ɗage-ɗagen murya ba a kan hanya da sunan cewa ibada. Irin wannan abu, abu ne da Musulunci gaskiya bai yarda da shi ba. Ba a irin wannan da sunan ibada ta Musulunci. A gaskiya Musulunci nutsuwa take buƙata da khushu'i. Yanzu ku diba ku gani.
Eh?
Ku diba ku gani tsakani da Allah irin wannan abin da bawan Allah yake.
Kai, ni mahaukaci ne. Ba kama ba. Ni mahaukaci ne. Haukan ɗin ma ya min kaɗan.
A ƙaro maka. A nan inda yake, 'yan anguwa da 'yan gari sun san cewa yana da matsala, gashi wani na yi masa tambaya, ana ɗaukan ka mahaukaci, ya tabbatar musu da shi mahaukaci ne. Bugu da ƙari ma shi nashi haukan ta yi masa kaɗan, yana buƙatar ya samu sama da hakan ne, ya haukace sama da hakan ne. Kamar da kuka ɗora su akan wancan hadisin da ba asali kan cewa Annabi ya ce, ka yi ta ambaton Allah har a ce maka mahaukaci. Ko? To ku dibi inda kuka haukatar da mahaifin waɗansu, surukin waɗansu, kakan waɗansu, yayan waɗansu. Haka ya kamata da sunan addini tsakani dai da Allah? Ya dace? Mu dai saurara mu gani.
Kalima la ilaha, wannan haukan ya yi. Wallahi. Supporter. Ça, c'est mon camarade. Ouais. Ban ji ba. To wannan ka saura.
A ka san an ɗauke ma mahaukaci alƙalami. To kai kuma ka ce ka bar shi, ka bar shi.
Mais lui, il va prier, c'est moi, je sais que c'est vrai là.
Aminu sayo.
Rawan da nake a kalima la ilaha shi sun fito kuɗi a hannuna ba zan
Malam yake yana so zama kamar shi.
Kuma ya kusa mi ci buce. Yawan na cikin
Kamar wato ka nuna mutane, mutane na son yi.
Aminu, je ka masa
Wato shi kanshi ya san mutane.
Annabiijo min yiɗi ma.
Alo.
Mes félicitations pour les Lions. Mes félicitations pour les Lions. Aboubakar Vincent. Aboubakar Vincent.
To, kun ga ya gaji da abin da yake kira ko kuke kira da cewa zikiri. Bayan ya gaji, gashi ya zo yana gaishe da mutane, yana yi musu murnan Kamaru ta ci ƙwallon ƙafa na Afirka. Yana yi musu wannan murnan. Ga wanda kuke kira ibada yake yi, ga wanda kuke kira da sunan zakiru. A ciki shi kaɗai ya ce Annabiijo mi yiɗi ma. Annabi da Fulatanci ina son ka. Shi kaɗai ya ce Vincent mi yiɗi ma. Arne ne fa wannan Abubakar ɗan wasan Kamaru ɗin, Vincent. Ya haɗa shi da Annabi ya ce Annabi ina son ka, Vincent ina son ka. Gaskiya shehunai kun cuci al'umma a gaskiya.
Mu dai saurara mu gani.
Le meilleur buteur du monde entier. Ce n'est pas Afrique, du monde entier. Aboubakar Vincent. Numéro 10.
To ai ba musulmi ba ne kuma na ji kana mai hidima.
Ba Allah ne ya yi shi?
Eh?
A'a, ba musulmi ba, Allah ne ya yi shi.
Eh.
Musulmi na Allah.
Ya kamata mu so
Bari wannan don Allah, Paul Biya, Allah ya ba shi ƙasar da shi musulmi ne.
To kaga gashi ina ce da shi, shi wannan da kake cewa kana son shi a zikiri, ka haɗa shi da Annabi kana cewa ina son ka a wannan arne. Na ce masa ba musulmi ba ne ka ce kana son shi. Kaga buɗan bakin shi ya ce ba Allah ba ne ya halicce shi. Allah tabaraka wa ta'ala me ya ce mana cikin Alqur'ani? La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Subhanallahi alazim. Malaman ɗariƙa, ku gaya ma al'umma gaskiya, ku gaya ma mabiyanku gaskiya, ku gaya ma muridanku gaskiya, ku ɗora su akan turba ta gaskiya.
Allah ƙara mishi.
Addu'ar musulunci, shiga musulunci ya cika yi mishi.
Ƙara mishi ɗaukaka da ci
gaba. Amin, amin.
Ya cika yi masa addu'a Allah ya saka shi a musulunci.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Rabbil idda kuma.
والسلام، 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 والسلام.
Har mu dakata a nan tukunna, ku diba ku gani abin da ya kamata malaman bidi'a ku koya ma al'umma ba ku koya musu ba. Yanzu ku di aya ne na Alkur'ani kuma addu'a yake, amma wai subhana rabbika rabbil iddati amma yasifuna, rabbil iddati amma yasifuna yake cewa. Yanzu kun ƙyale su, ba ku koya musu Alkur'ani ba, ba ku koya musu addu'o'in da suka tabbata daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi ba, kun ƙyale su da waƙe da tsalle-tsalle, shine ibadan da kuka ɗora su a kai. Gashi nan addu'a yake yi, amma subhana rabbika rabbil izzati yana iddati. A gaskiya kun cuci al'umma, malaman ɗariƙa.
To ai baka yi zikirin ba Inyas ba. Baka yi na ba Inyas ba.
Ku diba, za ku ga irin tsallen da bawan Allah nan zai yi.
Yawwa.
Ku diba ku gani. Wannan addinin Allah ne? Ku diba ku kalli. Ku diba ku gani tsakani da Allah. Wani irin addini ne haka?
In kana kiran Inyas na wani ƙarfi kake samu ne? Ko dai shauƙi ne kaɗai ta musamman?
Ga Baba Inyas. Ga Baba Inyas.
Ina yake?
Ga Baba Inyas.
Ta ina yake?
Ai, a cikin gaibi ke zuwa ba. Yana
Baba Inyas. Baba Inyas.
Gaibi ba wai ne ba. Yanzu ina
Baba Inyas. Baba Inyas.
Da ya soma tun Juma'a jiya. Yau yana tun jiya. Ya fito da
To, Allah ya kyauta.
Ahmad Dauda Al-Azari, ka ce al-hukmu ala al-kuthra bi fi'li al-qilla zulmun. Mafi yawancin masu yin wannan da gashi nan babu wani abin zalunci a nan da ayyuka na me kake kira kaɗan daga cikin ku ne suke waɗannan. Da muridai da shehunai wa suka fi yawa? Ni da kai ka san ka yadda cewa muridai sun fi yawa ko? To me kake kira al-hukmu ala al-kuthra bi fi'li al-qilla zulmun? Me kake kira? Su shehunan su fitar da 'ya'yansu su yi ma, amma 'ya'yan waɗansu suke saka suke yi.
Jama'a, gashi kuna gani yanda ta kai mu da mutanen wancan ɓangare wanda suka mai da addinin su abin wasa.
abin wargi. Gashi nan dai baban waɗansu ne, ɗan uwan waɗansu, yayan waɗansu, surukin waɗansu, gashi yanda suka mayar masa da rayuwa a birkice. Allah Ubangijin Allah ya daɗa ganar da mu gaskiya. Allah Ubangijin Allah shi kuma in ma abin wata shauƙi ne ko ganin a daidai ne, Allah ya nuna masa hanyar gaskiya, ya fahimci abin da yake daidai wa daida.
Ɗariƙa yanzu nan ta.
Na'am. ‘Yan uwa, ya kamata, wallahi ya kamata mai basira da tunani ya gane ina addini na gaskiya, ingantaccen addini da koyarwa ta fuskanta. Za ku tarar cewa wallahi ‘yan Izala, ‘yan sunna su suke kan turba, su suke koyarwa bisa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Daidai da sallah, idan ka koma cikin littafin Albani, Sifatu Sala, za ka gan da ya koyar da sallah daga takbiratul ihram har taslim, sallama, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yanda Annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Hakan nan in ka koma cikin azkari, za ka tarar na Nawawi da makamantan hakan nan, azkar da suka inganta wanda an tsago su daga cikin sunna ingantacce cikin Sahihul Bukhari da Muslim da makamantan hakan nan, wanda ya inganta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake koyar da al'umma yadda za su yi azkar na safe, na hantsi, na dare, na maraice, makamantan hakan nan. Duk wani azkar in ka zo gurin 'yan Izala, wallahi za a koyar da kai cikin sauƙi. Cikin sauƙi, ba abu ba ne na harmagaza da harigido. A'a, ibada nitsuwa yake so. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Nitsuwa ake buƙata cikin ibada. Ba a bukatan sai ka tada jijiyan wuya, ka yi ife-ife, ka kira waɗansu wanda bai dace ka kira ba, sannan Allah zai karɓi ibadanka. In za a koyar da mutane abin da ya kamata tsakani da Allah, a koyar da su. Akwai wani abin da idan mutum ya yi, kai kanka ka gani ka san cewa gaskiya bai dace ba. Ku diba, dattijo kamar wannan an haukatar da shi da rawa da waƙa da sunan cewa ambaton Allah. Yaushe ne Annabi ya tara al'umma yana irin wannan? Ku koyar da su abin da Annabi ya koyar. A can baya, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsaban tsakanin masu dukiya da talakawa akwai gasa na aikin alkhairi. Masu kuɗi su suna aikin alkhairi da dukiyansu, kuma suna yi da abin da suka shina dangane da abin da Annabi ya koyar da su. Har talakawa suna kishin wannan, suka kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, "Ya Rasulallah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri." Ya manzon Allah, ma'abota dukiya, arziki sun tafi da lada katakaf. Yusalluna kama nusalli, su kaɗai suna sallah irin yadda muke sallah. Wa yasumuna kama nasum, suna azumi irin yadda muke azumi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, bugu da ƙari, sun zo sun ɗara mana, suna sadaka da fifikon arzikinsu, dukiyansu da kai musu. Sai suka ce, "Annabin Allah, ya za a yi haka? Ai sun fi mu." Annabi ya ce musu, "Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? Ina shin kuma Allah ya sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi? Inna bi kulli tasbihatin sadaka." Ku diba ku gani, kulli tasbihatin sadaka, kulli tahlilatin sadaka, kulli takbiratin sadaka. Haka Annabi ya gaya musu. To ya ce ku je kan hanya, ku je kuna ɗaga murya? Bai gaya musu hakan nan ba. A hakan ma da suka je suna yi, masu dukiya suka ji labarin Annabi ya ce su riƙi yin tasbihi, hailala, hauƙala, takbiri, su dinga yin shi cikin zuciya. Su ma masu dukiyan suka kama yin wannan. Talakawa suka kuma dawowa gurin Annabi suka ce, "Annabi, yanzu ka ba mu wannan, su ma sun ɗauka suna yi." Annabi ya ce musu, "Zalika fadlullahi yutihi man yasha." Wannan falalan Allah ne, yana ba mu wanda ya ga dama. Ibada baka buƙata sai ka fito cikin mutane ka yi, za a san kana yi, ko Allah zai yarda da ibadanka.
Allah ce ai kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Cikin daren nan ɗaga murya suke, ife ife suke yi? Ba san suna yi ba. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Kaji, khawfan wa tama'a, cikin nitsuwa, cikin tsoro, suna masu kwaɗayin cewa Allah zai amsa musu. Kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Istighfarin da suke yi cikin yini, cikin hantsi, daga murya suke yi, ife ife suke yi, a titi suke yi? A'a, musulunci nitsuwa ya gada. Musulunci nitsuwa ya gada. Shi yasa Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Cikin nitsuwa, cikin tsanaki, cikin kana hankalinka, cikin hankalinka ka ambaci Allah, zai amsa maka. Shi yasa a Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma masu ɗaga murya gurin ambato, wannan da kuke roƙa ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, yana kusa, yana jin ku, ku ambace shi cikin nutsuwa, zai amsa muku. Ta hakan nan ba she kun saka bayin Allah buga ƙirji, tsalle-tsalle, makamantan hakan nan, ta nan buƙata zai biya ko kuma addu'ansu zai karɓu ko ibadansu zai karɓu. Duk wanda ya zo wa Allah gobe kiyama da abin da ba shi aka tambaye shi ba, wallahi ya yi aikin banza. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan shine ka'ida. Ku ɗauki wannan hadisi na Aisha uwar mu'minai, ku riƙe shi kaman ka'ida. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umurninmu na musulunci, inji Aisha, hadisin ta rawaito daga gurin Annabi, fa huwa raddun, abin jefarwa ne. Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan ka'idan kenan, ku riƙe shi a madadin ka'ida ka tsira. Duk wani abin da za a baka wanda hankali bai zai ɗauka ba, sa'an nan babu shi a addinin musulunci, yi watsi da shi, nemi abin da musulunci ya koyar ka riƙa. In ka yi hakan nan ka tsira. Abin da ya sa na kawo wannan bidiyo, na ɗauko ainihin wurare wanda ya kamata mu tabbatar ma mutane, mu nuna wa mutane wannan mutum ba wai shi himman shi ba shine zikirin ba, a'a, na farko yayi ne domin Kamaru ta ci ƙwallon abin nan, 'yan iska da yara ƙanana na ta rawa a gari da kaɗe-kaɗe da tukane da makamantan hakan nan, shi ma ya fito yana irin ya nashi. Sannan babban haukan man Allah da zan duba bidiyon zan aiko muku, a nafsin rana aka yi wannan. Za ku ga yadda abin ta wakala da shi, ko da kanku za ku tabbatar cewa wannan mutumi naku yana da matsala a cikin ma shehunanku sun jibar da shi. Da hakan nan Allah ya sa mu gane yadda na faɗa. Kuma ina da tsaraba da lokaci ne ya hana ni, insha Allahu zan zo da wannan tsaraban na bayan aikin hajji, ire-iren bidi'an da aka saka waɗansu daga cikin alhazai suka je suna aiwatarwa a Arafa ko kuma a aikin hajji, wanda aka saka su a cikin kuskure, insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.